Sakamakon ƙarin kuɗin makaranta na Jami'ar Jihar Kaduna da gwamnatin Jihar Kaduna a ƙarƙashin Gwamna Nasiru Ahmed El Rufa'i ta yi, ɗaliban Jami'ar Jihar Kaduna KASU sun shiga zanga-zanga wanda suka kwashe kusan kwanaki 3 suna yi.
Luka lukan ɗaliban Najeriya. Ina so in fitar. Ina so in bayyana. Ina so in kwakulo. Ina so in ayyana. Ayyana. Dukan ku muna muku barka da zuwa. Mun zo nan ne ba wai don mi wasa ba, ba wai don mi biki ba, ba wasan suna muka zo ba. Mun zo nan ne don mu gaya ma gwamnatin jihar Kaduna abin da ake mana ba a yi mana adalci ba. Mu students ne, mu ɗalibai ne masu ƙaramin ƙarfi wanda ba za mu iya biyan 400,000 ba a makarantar da makarantar gwamnati ce, ba wai makarantar wani individual.
Amma an ce kana cin scholarship ai.
Wani scholarship ce.
A wannan karan ɗaliban sun tunkari gidan gwamnatin jihar Kaduna, inda jami'an tsaro suka hana su ƙarasawa fadar gwamnatin. Mun ji ta bakin wasu daga cikin ɗaliban inda suke bayyana ƙorafinsu kamar haka.
Kaduna, muna gaishe ku. Dalilin da ya sa muka zo muka tsaya a nan gurin, ba mun zo tashin hankali ba ne, ba mun zo rigima ba ne da gwamnati, amma mun zo ne mu zo mu yi kuka, mu roƙi gwamnati ta duba mana irin kuɗin da ta ƙara a na makaranta. Iyayenmu ba su da ƙarfi, wasu iyayenmu marayu ne mu, ba yanda za mu iya biyan 150,000, 150,000, ba za mu iya ba. Akwai wayannan abubuwan, kuma ga irin yadda yanayin tattalin arziki ya karye a duniya, babu yadda za a ce iyayenmu sun samu damar iya biya wannan kuɗin. Kuma idan ka duba su shugabannin namu, a lokacin da suka yi karatu, sun yi karatu ne kamar a kyauta.
Luka lukan ɗaliban Najeriya. Ina so in fitar. Ina so in bayyana. Ina so in kwakulo. Ina so in ayyana. Ayyana. Dukan ku muna muku barka da zuwa. Mun zo nan ne ba wai don mi wasa ba, ba wai don mi biki ba, ba wasan suna muka zo ba. Mun zo nan ne don mu gaya ma gwamnatin jihar Kaduna abin da ake mana ba a yi mana adalci ba. Mu students ne, mu ɗalibai ne masu ƙaramin ƙarfi wanda ba za mu iya biyan 400,000 ba a makarantar da makarantar gwamnati since 2017, tun 2017, lokacin da Hassan Rilwan ya shiga ofis ɗin nan, mutum 21,000 suka yi applying scholarship in Kaduna State University. Amma kun san mutum nawa suka samu? Mutum 2,173.
Sauran kuɗin fa?
So yanzu ana so a ce mutum 2,173 ne za su iya biyan kuɗin makaranta. We are more than 19 students in the Kaduna State University. 19,000 students. So sauran ina ake so su je?
Another challenge yo. Another challenge.
Ana so ne mu koma.
Another challenge.
Daga ƙarshe an ba wasu daga cikin ɗaliban dama su ƙarasa gidan gwamnatin, inda suka sami ganin mataimakiyar gwamna da wasu daga cikin makarraban gwamnatin, inda Hajiya Hadiza Balarabe Sabuwa ta yi bayani kamar haka.
Alhamdulillah, duk abin da ya faru mun yi shi akan fahimta. Sun zo sun ba da letan su akan abubuwan da suke gani ya kamata gwamnati ta yi. To mun karɓi letan, kuma mu mun dan ba su bayani kaɗan akan makasudin abin da ya sa wannan abin ya faru haka. Amma za mu sake zama, za mu duba letan ɗin da suka kawo. Duk wani abin da yake cikin letan za mu su ma za mu rubuta musu mu abin da ya sa muka kai inda muka kai. Sannan kuma mun tabbatar musu cewa za mu buɗe hanya saboda mu riƙa haɗuwa muna magana akai-akai, saboda duk wani matsala ma in ta taso kamar irin wannan, mu samu kafin ya kai haka mun gama.
Daga ƙarshe ɗaliban sun yi sallar alkunuti tare da roƙon Allah ya sa gwamnatin ta jihar Kaduna ta tausaya musu da iyayensu. Ibrahim Dattijo, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.